To, madalla, sannan ku da jimirin kasancewa da shirin Kaddara ko Ganganci, shiri tilo ɗaya a ƙasar, kun ce a duniya baki ɗaya. Shirin da yake daidaita aure dan ganin an gudu tare an tsira tare, kamar yadda kullum mukan faɗa a cikin shirin nan. Wannan shiri ne da aka ƙirƙira domin gyara auratayyar ƙasar Hausa. Ba shiri ba ne dan a ci zarafin wani ko kuma wani ya zo ya faɗi ƙarya ko ya ci mutuncin wani. Muna yi ne domin a samu daidaito, ya zama darasi ga al'ummar duniya baki ɗaya. Asma'un Kano da Jigawa ce dai ke tare da ku, Baby Nice ƙurunƙus. Eh mana.
Anta Asma'u Abuja.
Gaskiya Abuja ba can babban birnin tarayya ba.
Babban birnin tarayya gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wai to a bazawara mai auren dole, barka da sauka, na ga jikin ke yayi sanyi.
Bazawara, eh, jiki na yi sanyi. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci.
To a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda yayan nan nasa bayan ya ga mai muku sulhu aka ce miki siye yayiwa, bayan ya tafi ce zai kai yaran nan makaranta.
Ya ce duk ba zai yiwu ba.
Duk ba zai yiwu ba.
Faɗa to daga nan sai washe gari sai na ji kira. Mahaifiyata ta kira da daddare, babanmu ya kira yayi wancan faɗan.
Na'am.
Washe gari sai kawai ta kira ta ce ku zo gida dukan ku ana neman ku. To ashe ya je ya gaya mai ko da ma mun raba ma gurin ɗakin, gurin zama, gurin kwanciya. Shikenan, to ina ga akan haka dai aka kira mu. A lokacin ne wani irin rama saboda baƙin cikin rayuwa. Sai na taho, muka taho muka zo gida, sai ya ce shi ba zai haɗa hanya da ni ba, zai je gun aiki. Gashi na in yi gaba, sai aka ce to ya ba mu kuɗin mota, sai ya ɗau kuɗin mota ya ba mu. Muna sauka a gida sai aka ringa karanto mu laifuffukan da ban taɓa jin su na yi ba ma. Sai na ce haka ice aka ce, ina ce amma kun manta cewa ga wasu abubuwan da duk nake faɗa yana yi.
Laifuffuka.
Na ce ranar nan ba ku kuka aika min da kaza da kaza ba? Suka ce eh, amma dai gaskiya yanda ya faɗa su gani suke yi a wani gun na canza, me yasa zan dinga fita? Suka rufe yanda faɗa. Na ce to ku yi haƙuri, dokin mai baki ya fi gudu, amma ni na san ba haka ba ne.
Gudu.
Sai aka ce to a gida eh.
A gidanku ne ke wani?
Sai aka ce to duk dai abin magana a jira shi izo. Sai shi wannan dan uwan nawa sai yake ce mai to a ranar sai gashi ya zo da yamma. Sai ce gaskiya wane ya ce bai kamata fa a ce mun yi magana kai ba naka wakilin ba. Ya ce dukanmu nan ƴan uwanta ne. Kai ma kuma ɗan uwanmu ne, amma ya kamata kai ma daga ɓangaren ka a ga wani.
Ya kamata wani daga wurinka.
Kai ma sai ka ɗan ji ƙarfin gwiwa. Sai ya ce to ba komai, bari zan je in yi magana sai mu taho. Kin ga mu ya nuna mana ba matsala. To da ita fi canza mai ra'ayi aka yi a zuciya da bata da ƙashi ta canza mai ra'ayi, wallahi tallahi sai muka ga shiru kwana 3 daga cewa gobe zai dawo, kwana 3, ran na ukun nan sai gashi da abokinsa.
Bai zo ba. Aboki.
Aboki. Sai suka zo suka gaisa, to shi mahaifina yana ta waje sai ya zo, sai suka gaisa suka durƙusa suka gaishe shi, sai ya ce sai shi mahaifina sai ya bar gurin. Sai shi ƙanina yake cewa wane gani na zo a yi magana. Sai ya ce a'a, kai da aka ce ka je ka ɗauko manya, wannan ai abokinka ne. Sai ce kai ni fa ba wanda zan kawo, duk kawai abin da za a yi kawai a yi a wuce gurin.
Ya ce.
Ya ce wa ƙanina kai kamar kai ma da kai zan yi magana, ai ba da kai. Ya ce ai ni ma ba ta ne kai magana da ni ba, akwai manyan mu. Amma abin da nake so ka yi haƙuri.
A ɗauko kamar waliyai ko?
Eh, ka ɗauko waliyai. Ce sai ya ce shi wallahi in dai ba a sannan za a yi magana ba, ba wanda zai je ya ɗauko. Ni dai a lokacin da aka gaya mu har ga Allah a zuciyata cewa ne ko baya so a zo da wani nashi a faɗi wannan laifin. Sai ya ki zuwa da wani. To tun da ita fi ya wanne kuma yin wannan tafiyar, sai da na yi wata wajen bi da wani abu, kusan wata 3. A haka ina zaune, ni ba mai aure ba, ni ba mai saki ba.
Hakan shi ma?
Anta Asma'u, abin da yake min ciwo in na farka na gani ni ba a kira ni an ce ya muke ba. Sai suka ba mu suka ce wai ashe a gidan nasu da ije kuma wasu irin ga faɗa ƙarya da gaskiya.
Bai faɗi wancan zance ba.
Bai faɗa ba. Maimakon da ya san na rufa mai asiri Anta Asma'u sai i ja bakin shi i shiru. To ya gan shi kusa da iyaye. Sai ya ringa faɗa musu, kin san ɗa da mahaifi sai Allah, sai suka ga duk duniya ai ni ce mai laifi. Ha ba maganganu marasa daɗi sai a ebo a ce ke yanzu dama da kuka koma guri kaza haka kuka dinga yi. Na ce wai waye faɗa? Sai a ce ai shi ya faɗa. Ke akwai ran da ita wannan mahaifiya tashi, wannan wacce suke kamar abokiyar zaman mahaifiyar shi, wannan dai wadda muke samun matsala da ita, sai take ce mai a har na ga kayi naman wuya. Sai ce na huta da bani bani.
To ke da ke ma mai bani banin sai.
Wallahi Anta Asma'u bani da bani bani.
Aye bani bani.
Bani da bani bani, amma kin sanya ban kai ma bayi da daɗi. Shi kanshi ya sani in dai har zai duba Allah ya faɗa. Bana ka ni a tsarin rayuwata ma bana kai kaina inda ban je ba.
Haka.
Amma kin san fahimta fuska. Sai ce yayi wallahi na huta da bani bani. Ni kuma a nan gun kuma ikon Allah a lokacin ana yin abu za a sa waya a daga a kira ni a ce wance to kin ji yadda aka ce.
To su waye suna miki?
Na dariya wallahi. To su sun ce to a matsayin ma masoya suke, tunda a gun mutum ba zai ce taka ba kuma zai haska maka kakka tafi wani gun. In ba a haska maka ai an ta ma sai kai ta makwaki.
Wani lokacin kana so ka shiga abin, in aka ce kaki magana ba za ki ba, sai ki zira ido.
Mm.
To ni dai a lokacin fahimta ta kamar masoya ne.
Su wa'annan masu faɗo masu goyo miki za su.
Su wayannan masu bugo waya su faɗa. To kuma wasu sai su ce wai ziga ni suke, ni kuma ban taɓa ɗauka in ma ziga ne duk wanda ya nagari.
Mm. To ke akwai wanda kike zuga ki ɗin?
Gaskiya ni ban taɓa samun wanda zai ce wai ka in yadda ba.
Eh.
In ma dai faɗa ake, to sai dai ka bi ta wata siga, ba dai ni da kai ka ce mu wai ka in yadda. To me abin rashin yadda?
To in miki tambaya.
Mhm.
Mutane da yawa an zo an yi labarin nan sai a ce ku kun fiye zaƙin murya.
Mm.
Ku ce namiji yayi kaza yayi kaza, duk da dai na ji a inda kika yi laifi ma kin faɗa.
Mm. Na faɗa gaskiya.
Bayan irin wannan laifukan da kika yi wanda muka ji, babu wani kunsasshen al'amarin laifi ke ma da kika kunsa mai na tsakani da Allah.
Mm. Gaskiya ni ban yi wani, ni laifi na fa mai zafi shine in ce ka sake ni.
Na gane.
Wannan kalma ina yawan faɗar ta gaskiya, saboda amma ni zafin abun idan na tuna wai yadda nake zaune da wani shi zai min kaza, sai in ji to menene ma wai saura rabuwa mu kawai mu rabu mana.
Subhanallah. Mm. To ina jin ki, sai aka ci gaba da zaman nan.
To shikenan in gaya miki, sai muka ci gaba da wannan zama, ni dai ban san matsayina ba. To a gaskiya wani lokacin za a fita unguwa sai in bi su in fita. Ranar zan je gidan kanwar babanmu, sai babanmu ya ce na ma rena shi. Yaya shi da yadda yake da doka matansa ba fita suke koyaushe ba. Ta ya zan dinga fita sanda na ga dama ba izinin mijina?
Mm.
Na yi wayan mai da kai, na yi roƙon, na iya ce wala ba inda zaki. Kin ga wannan abu sai ya ƙona min rai, na yi kuka, na yi kuka, na ce ni wannan irin zamani kowa ya tafi banda ni.
Mm.
Sai ya ce shi sai dai in dinga kiran mijina in na tambaya, in na kira sai ya ce ba inda zaki. Dama shi kin san so yake ma in shigo hannu.
Shi mijin kike kira?
Shi mijin sai in kira shi in ce an ce wa in tambaye ka, ya ce a to ai ba inda zaki.
A'a.
Sai kawai in kuma fashewa da kuka. To ranar sai na ce mai na zauna na shirya na yi kuka ishe, sai na ce wa maman, mama ta ce ina ce Allah yau sai an sake ni. Ta ce wa iyazu billahi, me yasa kike faɗa haka? Na ce gaskiyar magana ni dai na gaji.
Mm.
Duk inda zan tafi sai a ce wai ba za ni ba sai da izinin shi, shi kuma ya manta ma da rayuwar mu da ni da yaran nan. Sai ta ce to ai haƙuri ba abin da haƙuri baya bayarwa. Na ce ni dai ban gaji da haƙurin ba, amma ya kamata in san matsayina. Lokacin Ramadan ya kusa, bai fi saura sati 2 ba.
Mm. Shi ma.
Eh.
Wannan dai Ramadan yana ta karatowa dai ko yaushe.
Yana ta karatowa, a Ramadan yawanci ake samun matsala ni dai a kaina.
To fa.
Shikenan sai na taho, sai na ce mata ni dai zan na zauna na kira shi na ce dan girman Allah, ka duba girman Allah.
Subhanallah. Mm.
In ci arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka duba girman mahaifanka ka bani takardata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ya ce ya ga message ɗina, haka nake so, na ce haka nake so, haka kika zaɓa, haka na zaɓa. Sai ya tambaye so uku.
Mm.
Da yamma can sai ya banza da ni, ana i gobe za a ɗau azumin na sai gashi. A'a, sannu zuwa na yi da shi da wannan aboki dai.
Mm.
Sai ce ai sannu ni fa zuwa na yi miki magana in taimake ki, kin ga zaman gida ba daɗi. Kuma ga eh wai zaman gida ba daɗi ga kin ga da yana magana haka na ja tagumi ina ta kallon shi, kowa ya zaci ma ya zaci ba da haƙuri ya zo yi.
Zaman gida ba da. Mm.
To yanzu muki mana magana kawai ba sai kin koma gida ba, yanzu in goya ki a bayan mashin ɗin nan mai tafiyan mu. Kin ga da sai yanzu zama yar kaina kenan.
Ijo kenan.
Ba da wai sallama ma shi bai yadda in je in yi a gida ba, kawai in ce na bi shi.
Eh.
Sai ce kai na ka taba ganin an yi haka? Nace zaman da na yi da su kenan in nuna musu kai na fi so. Nace to ai zaman da na yi sai ka je ka ban haƙuri, su ma ka ba su haƙuri. Yace a ba wannan magana.
Ya ce.
Nace ba wannan magana. Yace ina ce to ai ni kuma ban gaji da zaman gidan ba, amma in na gaji zan kira ka a waya.
Mm.
Sai ya ce to shi fa dama saboda yara zai mai da ni. Sai nace alhamdulillah an zo gaba. Ni kuma a tsarin rayuwata tun kan in san meye aure, nace ba zan yi zaman 'ya'ya ba.
Mm.
Idan dai kana so na, na yadda kana so na.
Mm.
In baka so na kawai baka so na.
Wato namiji ya ce ai zaman ‘ya'ya saboda ‘ya'yanki.
Yawwa, ni ban yadda da wannan zaman 'ya'ya ba gaskiya. Sai nace yawwa, sai nace to kai tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah zaman 'ya'yan zan yi.
Kenan soyayya ta baje kenan. Mm?
Sai ce wallahi wallahi ba zai ɓoye min ba, shi fa saboda yara zai mai da ni.
To, soyayya ta gushe kenan.
Sai na ce alhamdulillah. Nace to kaga dama a baya kai ma kana cewa mahaifina ne ya ce ka zo ka neme ni, kai ma fa ba so na kake ba. Nace to ta ƙara tabbata, ka ko zama ba so ai bai kamata ba.
Mm.
Nace ni kuma ba zan taɓa zaman ƴaƴa ba, tunda dan ƴaƴana zaka mai da ni na haƙura da kai, ka je ka kawo min takardata. Haka kika ce? Nace iki dai tunani kan nan da safiya. Nace to zan yi. Da safe ya kira ni, ya kike ciki? Nace ai ni ina nan akan buƙata, ka kawo min takardata. To da ita shi sai ije i rubuta a yadda ya ce min mahaifinsa gaskiya bai sani ba, wani nashi a gidan ma bai sani ba.
Mm. Mm.
Sai ya je ya rubuta. Dama an ta Asma'u azumin nan bana bacci.
Mm.
Kullum addu'a ta idan zamana da shi akwai alheri Allah ya gyara, idan kuma babu alheri Allah ya hukunta abin da ya kamata.
Mm.
Wallahi sai gashi da takarda bayan an kai azumi 2 sai ya zo ya mun waya, bai ma shigo ba, ya mun waya ki zo ki karɓa. Sai na zo sai na ga idan shi yayi jajawur. Sai na ce me ya faru? Naga kayi wannan. Ya ce ya zo. Jikin shi yayi sanyi, ni ma kuma sai iban to sai amma sai na daure.
Mm.
Sai ce kina nan wai akan bakakki dama, ashe tana hannunsa ya riƙe.
To.
Kina nan akan bakakki har yanzu? Na ce ina nan. Yanzu ke wance kin fi so ki mu rayu babu wani yaro, ba yara tare da mu, su ba mu raba musu rayuwa. Ai dai min nasiha. Sai na ji jiki na ya sanyi, amma sai na daure na ce eh.
Mm.
Haka kika zaba? Na ce eh. Na ce to ba bayan na ce ka mun bayani akan wa'incan ka cire min tantama, ka san zama da zargi ba daɗi.
Mm.
Ka kasa wai wallahi tallahi su wai na 'ya'yan sai dai Allah ya saka mai sharra ake mai. Nace ai yanzu kayi lattin faɗa. Nace abin da ya kamata ka faɗa tun a lokacin ka cire min gaske ne ko ƙarya ka kasa yi. Nace to yanzu kayi lattin faɗa, amma yanzu ni kawai abin da nake so ka sallame ni. Sai ya ciro ta yi miƙo min, nace alhamdulillah, wallahi na dafe ƙirji nace nagode.
Amma daɗi kika ji gaskiya ko rashin?
Daɗi na ji.
Tunda ai da kin ce jikin ki.
A lokacin na ji daɗi saboda ni dai buri na dama in ganta, sai na ji daɗi.
To amma ce mafi akasari an saki mace ko ta sake ta an ba da gaban ta sai
Wallahi ni dai a lokacin to a lokacin na ai sai da na sha wahala kin ga aka bani, amma a lokacin na ji daɗi kawai dai ni ina da zuciyar tausayi ne. Sai na ga yanayin shi ya sauye wani iri. Sai ya ce ki gaishe min da mutanen gidan, sai ya tafi. Ya ce kuma ki ce duk wanda nawa laifi ya yafe min. To kin ji inda ya karya min zuciya.
Duk wanda ya laifi.
Duk wanda ya aka laifi a yafe mai.
Kin ga da haka?
Sai na ce to shikenan, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da ya tafi sai na kira ce yaya ka koma gida? Sai kawai na ji yana ta kuka.
To.
Kuka sosai yana yi, yana cewa ni dai ki yafe min, kila ma rayuwata ta zo ƙarshe.
Ragowar sakin kenan.
Eh, a ba duka ba. Saura ɗaya. Sai mun kuma mun ɗaya, kin ga biyu kenan. Sai na ce to ba damuwa. Da nazo ina mayarwa da mahaifiyata abinci take ci, sai ta aje ta kasa karasawa. Sai suka fara salati, su ko sauran yan gida irin ƙananan yara haka in aka ce wance gashi gashi, sai murna, alhamdulillah kin huta, kin huta.
Wancan yaran.
Wannan yaran kin huta, a yanzu ka yi kaza ka yi kaza. Aka ce kai ba ku da hankali, za fa ta so mijinta. Ni dai ban kalle su ba. To washe gari mahaifina baya nan, sai ya dawo, sai ake ce mai gashi gashi ai an kawo takarda kaza kaza kaza. Sai dai mahaifiyata bata ɓoye, ta ce amma fa ita ta kira shi ta ce mai ga wannan rashin fita da bata yi ba kaji kaji. Sai ko ya kama faɗa, ya mun faɗa tas, sai kuma ya zo ya mun nasihar zawarci. Ya ce shi zawarci abu ne mai hatsarin gaske, sai kin kame, sai kin yi waye. To a lokacin sai nake ga to ni mai waye ma zai zo ice. Ashe kuma abin da mahaifina ya faɗa gaskiya ne, Anta Asma'u. Zawarci ƙalubale ne ba ɗan ƙarami ba. Kuma in ka riƙe mutuncinka a zawarci muguwar wahala kake sha. Amma dai hakan dama aka yi mana koyi, kuma haka muke kai har yanzu. Anta Asma'u sai na faɗa. Ya gama mun ya ce idda kuma gashi gashi ba dama kula waye, kin san ne na sani, amma aka ƙara ja mun kunne. Sai na zauna dai a nan in gaya miki. Sai na fashe da kuka, nayi kuka na ya ishe ni. Sai mahaifiya take cewa ba fa dan yana ƙi ki ba ne ya miki wannan abun, faɗan da ya miki dan yana so ki gyara ne. Shi in aka samu rabuwa aure zama ake a duba menene yasa menene bai sa ba, ki kiyaye. Inda rabon zama kuma guda ɗayan na sai ku mutu har ƙarshen rayuwarku.
Gaskiya ne.
To shikenan fa haka muka zauna na faɗa rayuwar zawarci da na idda na tafi garin inda yata take aure. Mun je suna haka na ɗan yi kwanaki, na tafi gurin kakata, ita ma sai na ɗan yi kwanaki. Haka to tun daga sannan Anta Asma'u tun kan in yi idda, wasu daga cikin ƴan uwansa ma sai suka dinga aikowa suna sona.
To.
Abokan shi suna sona. Sai ya zama duk inda na durƙusa Anta Asma'u sai dai in ban wuce ba. Kan masu sauraro ku ce ina yabon kai, wallahi duk inda zan je in tsugunna sai kin ji wanda ya ce yana sona, amma ba a nan rigimar take ba.
Mai farin jini. Haka.
Ki samu mutumin da zai miki soyayya tsakanin da Allah shine tashin hankali a zawarci.
Ga wani can ma ya ce yana son ki ɗaga hannu. Kai ma kana ciki?
To wani a gaishe shi amma dai ba so ba.
Ga can ta ɗaga hannu
Wallahi Anta Asma'u sai ya zama duk wanda zai ce yana so na idan ya zo tafiyar ba ta nisa. Saboda gaskiya maza a wannan zamanin kun zama abin da kuka zama, ku yi haƙuri.
Ban gane ba, ki rinka gyara zancen ki.
To ma wasu daga cikin maza sun zama abin da suka zama.
Yawwa. Kamar yadda wasu matan ake ganin cewa kuma sai a da.
Kowanne To dama mu zawarawa da ake mana kallo wannan suna da ba na son in kira kanmu da shi, ana mana kallon shashashi, kuma wallahi har gobe ni so nake yi wannan abu da ake cewa zawarawa shashashe ne, ni kuma nan gaba in nayi aure in iya rantsewa akan ba duka ba ne. Kin gane? Saboda gaskiya bana so a dinga kiran bazaurawa a wannan matsayin. Kin san duk wata bazawara wani irin kallo ake mata. Kuma wallahi Anta Asma'u mazan ne suke ja. Duk namijin wai da zai zo gunki sai ya ce wai ko kuma su ta magana kiri-kiri ba kunya. Sai in tuna wai ina hadisan manzo Allah da aka faɗa sallallahu alaihi wasallam. Mutane duk sun manta, sai su ce wai sai sun miki wani ma da zai ce shi ga abin da ya kawo shi. Anta Asma'u su kuma mutane sai su ga kamar kin ki aure ne sun saka rayuwar duniya. Da hankalinki kuma ina ki je mutumin, duk mutumin da ya faɗi ma magana mara kyau a gaban ki ai kamar ba auren yake so ba.
Haka ne.
To wallahi su kuma maza inda suka samu matsala kenan. Wannan yazo ya ce yau, gobe wannan yazo ya ce yau, jibi wannan yazo ya ce yau. To ina cikin makaranta ta ina karatu na a can ma makarantar da nake malaman sai su ce suna son ka. To dama kin san ka shiga makaranta za a nuna maka yanayin makarantar gaba da sakandare take. To duk malamin da ya ce yana sona nakan ce ka je gidanmu.
Shikenan.
Sai kiga sun ki zuwa gidan.
Ba
Kuma an ka kira ni ka ce wai in zo kana so kai magana ne, sai in ɗauko ƙawa. Ban yadda in je gurin nan ni kaɗai ba. To sai ya zama duk ma mun samu mun sabule, yanzu kin gama an gama makarantar mun rabu da su. Iya dai hirar waya. To su kuma saura sai ki ji wannan ya ce zai zo, a'a wannan zai zo yi, duk ƙarya ce.
Saboda ni duk mutumin da na ga misali ba wai san Allah kake ba, sai ka sa na saba wa umarnin iyaye, umarnin Allah ma farko, sannan iyaye na, tarbiyyar da aka baka tun farko, dan me isa dan lokaci, sannan ka duba ƴaƴanka.
Su zaurawa. Gaskiya ne.
Duk abin da zaka yi mai kyau da mara kyau, ai akwai ranar bayyana. Wallahi ta Asma'u, sai abin ya daure min kai. Sai ya zama sai mutum ya to da gaske da gaske yake ga shi ma kalar wancan ne, sai ki haƙura fa.
To,
Sai kuma aka kama kin cika ruwan ido.
na gane.
Masoya kai alhamdulillah, amma kuma tantance sun sai a hankali.
To yanzu babu wani.
A yanzu akwai mana, ina gaya miki, sai wani izo ya ce shi zai aure ni. To shikenan, sai ya zo ya ce shi mutumin dan babba ne haka, shi kuma bai taɓa haihuwa ba, sai ya ce yana so na. Da ya ce yana so na, muka fara soyayya kamar gaske haka dai, ko da yake gasken ce. Shi mutum ne mai kulawa gaskiya, komai na rayuwa zai ɗauke miki, sai dai dokoki.
To.
Shi a ƙa'idarsa tun a soyayya ba za ki dinga fita ba hijab ba liƙaf haka saba haka dai, yana da ɗan ƙa'idoji. Kuma sannan ni da ma ƙa'idar gidan namu inda nake, ba dama ki taɗi da daddare, da rana ne. Daga ƙarfe 4 zuwa magariba, to sai kuma ki ce wa mutum sai da safe.
Ido na ganin ido.
To kuma haka aka ɗora har aka zo aka kai kuɗi, abu kamar na budurwa. Da aka zo aka kai kuɗi, sai ya tsiro da wasu abubuwa.
To.
Da ya tsiro da wasu abubuwa, sai ya zama to a'a, to ta yaya za a yi a ce ya riga ya kai kuɗi, kuma shi yana ga kamar ya isa da ni, ya iko da ni. To ba dama in ce zan je guri sai da izininsa tun ina waje. Makarantar da nake yi, sai ya ce shi gaskiya sai dai in daina makaranta. Wacce ya aura ma ai gidansu yan boko ne, amma ya dakatar da ita, ya ce ta daina makaranta.
To, duka dai.
Duka dai in daina makaranta. To su kuma waɗanda suke isa da ni da iyayena da magabata nawa, sai suka ce ai ba a mun adalci ba, ta yaya in bi rana in bi iska, kuma tun kafin mu haɗu da shi nake makaranta, a ce kuma sai na zo shekarar ƙarshe zan datse. Sai ce shi sai dai a sa biki to shekara. Aka ce ai bazawara ba a sa mata dogon lokaci. Nan dai aka turza, aka zauna, aka yi ta maganganu. Sai ce to ya yadda aka saka wata 7, anta Asma'u, ya zama bana ɗaga ko kiraye ya ji waya ina waya da wani, ran shi zai ɓaci. Sai na ga ni dai na kiyaye duk abin da za a ce ni ce da matsala. To in ga miki, sai ya zama shi wannan din sai ya ce min shi gashi gashi, haka dai aka dinga wannan rigima. To biki sai da ya zama saura kwana 9 kan in jaki da nisa, anta Asma'u, sai ya zo ya ce an fasa.
Shi da kansa?
Sau a shi da kansa, saboda ya ce shi bai karasa gini ba, an bai wata 7 ina zaman jiran shi.
Duk kina zama.
I, sai kuma ya dawo ya ce mun ba makaranta. Wannan rashin makaranta iyayena suka ce ba su yadda ba. Sai ya ce shi wallahi to in dai haka ne ya haƙura. Rigima dai ta ma shiga tsakani da su wannan waliyai na, sai aka ce to ko in dai akan makarantar nan ne ai gwara a haƙura.
To.
Sai ce shi kuma ya haƙura. To haka dai.
Yanzu kin gama makarantar ko?
Na gama makaranta.
Yanzu wani ya zo?
A'a, samari wannan zawarawa ma kala kala. Sannan shi ma wani ya zo, aka zo ya zo kamar za a yi aure da shi, gaske ne gaske ne, ya zo da wata wannan kanwata za a yi bikinta. Wala anta Asma'u, hatta na abubuwan da za a yi a bikin nan sai da ya bani na siya. Sai ya ce wai mai uzuri. Sai ana sauran ko sati ɗaya yan gidansu za su gama yanke hukunci. Haka ya ja ni, anta Asma'u, din na gama faɗa na yi aure, zan yi aure. Don wasu ma wallahi daga baya kallo suke kamar na yi aure. To zaka zauna ne kuma kai ta faɗa. Kin ga ai yaudara ta shigo ciki.
Komai kin yi na bikin.
Kuma ikon Allah i komai na yi lalle mene ke ba a san fa babu ma ni ba, sai ana kusan gobe ɗaurin aure.
A'a. To shi kuma me ya faru?
To shi abin da ya faru kamar ya zo da yaudara.
To.
Amma shi a faɗa wai iyayensa ne.
Ya ce.
I, dan ni wanda suka zazzo min biki duk sun tafi ana an ɗauran aure.
Haka aka tafi.
Na rantse da Allah, tunda to mun yi komai aka zo, shi ma kuma ya zo ran ɗaurin aure aka dinga hotuna.
Har ran ɗaurin auren ma.
Har ran ɗaurin aure aka dinga hotuna.
Ko ɗaurin auren ne ba a yi ba?
I, ya zo aka dinga hotuna.
Waliyai ba su zo ba?
I, wai sun ce wai wannan aure da za a yi na gaggawa ba zawara kila ma ko da wani, mu da inda muka fuskanta kamar ko ciwo ko wani matsala ake so a nana mai.
Eh. To ku ba ku yi wannan ba, ku yi test ɗin nan ba?
Mun yi a dama ai tun a gargarar test aka fara wannan rigima.
To.
To amma sai suke cewa wai ga za su zo, za su zo, za su zo, wallahi anta Asma'u zuwan da ba su yi ba har yanzu nan. Kuma ya rabu da ni ya ƙi ya rabu.
A'a, ba a yi test ɗin ba kenan?
Ba a yi test din ba ai, tun da suka je magana ta zama babba, sai ca suka yi farko dai da suka zo suka ce wai a musu uzuri baban su bai da lafiya, amma dai magana biki tana nan.
To.
Kuma ni da shi in na zauna shi kaga in ba zai yi ba bai kamata a ce mun dinga sa rai za a yi auren nan ba, kawai ka faɗa ka ce ba zai, a'a insha Allahu za a yi da mu.
Ku yi ta jan. To amma misali da ya zo kin yi magana wancan gwaji. Kin ce masa aje a yi yaƙi?
Eh, ai ce min ya in bari sai ana gobe, kuma ni na san ana zuwa har ran daurin aure ma ana zuwa da safe ai. In gaya miki dai haka dai muka yi, to a lokacin sai ake kamar ko gaske ne, ni fa inda zaki san ba ma ni laifi na ba ne ba, har manya na fa ya dora su a wannan keken ƙarya. To keken ƙarya zan ce mana har yanzu nan kuma ya iya daina zuwa guri na.
To su yanzu a
Kuma an tambaye shi har gobe sai ya ce shi wallahi tallahi in dai sa shi a addu'a. To amma akwai wannan furici da ma shi tsohon mijina yake min.
To.
Tunda ya dawo daga baya ya ce in koma. Ni kuma nace gaskiya ba zan koma ba, saboda me nace? Saboda ni ba komai nake jin tsoro ba, rashin fahimtar gida.
Saboda ga yanda ne kan in zo in shiga ana kyara ta a duniya, na tsani kyara da tsangwama.
Ce eh, ba kya so ki koma.
Eh, na ce da ina da tabbas ɗin rayuwar da za mu za kowa zai yafe kowa. Menene in an koma? Ba wanda baya laifi a yafe mai.
Haka ne.
To shi sai ya zama shi wannan tsohon mijina ya ce wallahi wallahi to bari ya gaya min duk inda zan je in da sai na dagun shi.
Ina mai shekara 10 nan?
Mai shekara 10 ai shi da idawo ya ce za a yi aure. Na je na kai shi ina ta murna ya da za mu yi aure, sai baba ya ce ai in dai shi ya haife ni to wallahi ba zan auri wani ba, saboda haka in cire maka kaina. Sai mama ta ce to yayi hakurin da kika yi a bashi zaki kuma yi yanzu. Shi ma ya matsa zai zo i turo dan Allah in bari, ni ba zan iya ce mai mahaifina ne baya son shi ba. Na ce kawai ka yi haƙuri, Allah bai za mu yi aure ba. Saboda shi a kaina da ya ji na rabu da mijina, da ba sa jin sa ba sa ganin shi. Ya daina ɗaukar wayar kowa, sai dai in an ɗau lokaci zai nemi waya aboki ya kira ya ce maman shi yana nan fa da rai. Ai bayan mun rabu barin garin nan yayi kwata-kwata ya tafi can wani gari mai nisa.
To iyayensa? Ya jira.
Sai dai dan dai ice musu da yana nan bai mutu ba. Sai ya daga ya ce maman shi ta addu'a.
Sai da kika wannan ya dawo?
Amma yana jin labarin wata kanwarsa muna waya, yana jin labarin ban da aure, wallahi sai gashi ya da yanzu haka yana garin nan. Sanadin ya ji ba aure da ya da ya dinga murna ya ce ai zai zo. To ni kuma ina kai labarin shi gida aka ce ba za a bani shi ba, shikenan.
Kin gaya masa ya san da haka?
Na gaya, a ban gaya mai cewa babana ba ne, ai da kunya.
Eh.
Sai mai ne kawai dai na dinga mai hanya hanya, ya ce shi ya lura kamar yanzu na guje shi.
Kin canja ne.
Eh, na canza.